Husna, shawara ce nake so in baki. Kada ki biye wa son zuciyarki. Ki zama jajirtacciya akan abin da zan gaya miki. Ita zuciya tana kai mutum ta baro. Idan ka ce da abin da zuciyarka take so za ka yi, to kana tare da ɓacin rai. Wannan shi ne shawarata.
Ba na taɓa tunanin zan yi amfani da shawarar da kika bani. Saboda kullum burina in biya wa zuciyata abin da take buƙata.
To, ai ko to in dai har haka ne, kullum kuma kina cikin ɓacin rai, ki guji kukan ƙarshen zuciya. Wallahi in dai abin da ranki yake so, shi zuciyarki take so kuma shi zaki aikata, to kina kin yi kuskure. Domin ita zuciya tana halakar da mutum ta kai shi inda bai zata ba, ko ta kai ka kai inda ba za ka fito ba. Don haka za ki ɗirka babbar asara idan baki ƙi abin da wani zuciya in ta karanto ki ce kin ƙi. Ai akwai abin da zuciyarka za ta saka maka ce ba za ka yi ba, kuma ka zauna lafiya. Amma tun kin ce haka kika zaɓa, shi kenan, ma ji ma gani. Shawarar da nake baki, na rasa ina hankalinki yake tafiya da tunaninki. Ɗora ki nake a nan kina bauɗiya, ɗora ki a layi ki kauce. Ina gaya miki sharrin zuciya, wallahi tana kai mutum ta baro, kuma tana halakar da mutum. Sannan kuma ita duniya da ke gani, ta fi ɗan bagaruwa jima. Da za ki yarda da shawarar abin da nake gaya miki, da kin gane me illar zuciya, da zan miki wani karatu na baya, da kin gane me sharrin zuciya ko kuma me sharrin ɗaukar abin da kake so a cikin zuciya. Wallahi tallahi duniya da kike ganin ta ba yaren da ba ta ji. Duk wani yare da kika sani na duniya, duniya tana jin shi. Sannan kuma idan ta tashi ɗaga ka, ka fi sarki sarauta. Amma fa idan ta tashi sauke ka, wallahi tallahi takalminka ya fi ka mutunci. Gara ki nutsu, ki san abin da kike ciki. Ki ɗauki wannan hadisi a kula. Darasi ne nake miki wanda ba sai na tsaya na fasa miki cikin kwai ba. Da kin ɗauki shawarar nan ta da ta miki amfani. Amma in baki ɗauka ba, to ina ƙara gaya miki duniya ba za ta bari, za ta karantar da ke, za ta biya miki allanki, kuma za ta wanke miki ta baki kishani. Yawwa.
Ba na buƙata a bawa zuciyata haƙuri. Kowa sai ya tare ni ya ce in yi haƙuri. Ba na buƙatar haƙuri matsawar ba a bawa zuciyata abin da take buƙata ba.
Ikon Allah. Ba kya buƙatar a rinƙa ba ki haƙuri akan abin da zuciyarki take so. To duk mutumin da ya kasance a haka ko kowaye shi, to yayi asara. Yayi asara duniya da lahira, yana kuma tare da ita. Asara ba su rabu ba daga nan har ya koma makwanci.
Kin ji abin da ya faru. Na aikata haka ne saboda in samu yardar zuciyarsa. Amma har yau ban samu yardar zuciyarsa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai ko ba za ki taɓa samu ba. Sabida tun namijin da kike da ka bashi kanka, to in sha ma Allah ba zai taɓa dawo gare ka ba.
Idan ban same su ba zan iya rasa raina.
Ni shawarar da zan baki kawai shine ki imani da ƙaddara.
Husna, na gode miki. Na gode Husna, na gode. Allah ya saka miki da alkhairi. Ni ta kuntata wa zuciyata. Duk abin da kuke ciki da Mahmud babu abin da ban sani ba, kallon ki nake, ni fa ba yarinya bace. Duk irin munafurcin da kuke wallahi na sani, ina kallon ki. Na ajiye ki, na gaya miki, na kuma na faɗa, na sake na faɗa. Allah ya sani na faɗa.
In faɗan nan yana zama wani abu dan zai rubuta a jikinki. Amma duk baki ɗauka ba, kika ɗauki zantuka duk kika yi fatali da su, kika ɗauka san ma ban maki ma san me nake gaya miki ba, saboda ni baki ɗauke ni da daraja ba. Mahaifinki baya raye, ni nake raye, iya riko da Allah ya ce ayi na miki. Na miki tarbiyya irin wanda Allah ya ce a tarbiyyatar da yaro na miki. Husna ban hana ki ciyo, ban hana ki sha ba. Duk abu nake so ina miki bakin gwargwado a matsayina na yadda daidai da Allah ya yi ni. Na raba ki da yaron nan, nayi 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 ki fita harkan yaron nan ya kinki. Har gashi mai abkuwa ta abku, har kun je kuna ɓata rayuwar junanku. To bari ki je. Kin zubar da mutuncinki. Kin kare darajar gidan nan. To ba ni kika yi wa ba, ki rubuta ki aje kanki kika yi wa. Da haka kike tunanin za ki yi aure har ki samu miji ya aure ki? Wa zai aure ki? Kin zama kin riga kin zama kin gama watsewa, kin zama watsatsiya. Ba wanda zai daga ido ce yana son ki zai aure ki. Tun da haka kika zaba, na bar wa duniya ki. Kar ki wani kalle ni. Gaskiya na gaya miki, sannan nake gaya miki gaskiya a baya ji kika yi? Baki ɗauki zance na ba, baki ga mutunci na ba. Saboda haka na barki. Ki je ki duk abin zaki, Allah ya gani, na gaya miki, na kuma na faɗa. Tun da mahaifinki ya faɗi ya rasu ya bani da ke, babu duk abin da uwa take waɗa da abin da uba yake waɗa, babu abin da ban miki shi ba. In sai da abuna in miki a bani a ce in wa kaina ɗauka in baki saboda in kyautata miki, baki ga wannan ba. Kika kuntata mini, kika ce ke wannan yaron ya fiye miki ne. Yau gashi na mai gari ya baya. In dai duniya ne ga ki gashi Husna. Kayi aikin Allah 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 albarka ma ya ka kare, balantana kayi aikin Allah ya wadda rai. Ki je ki ga duniya, ga ki ga duniya. Wallahi wallahi na barki da duniya, na yafe wa duniya ke, na haƙura da rayuwarki.
Ko da ka yi fushi da ni, ni ba zan taɓa fushi da kai ba. Wallahi, tallahi, idanuwana ba zai taɓa daina zubar da hawaye ba har sai ka karɓi soyayyata.
Malam, ka ji abubuwan da suke faruwa a cikin gidana kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Irin wannan masifa, irin wannan bala'i a halin da muke ciki a yanzu ya zama ruwan dare ga duniya. Ba ga gidan talaka ba, ba ga gidan attajiri ba, ba ga gidan malami ba. Mafiya yawan gidaje, duk inda mutum ya kai da taka tsantsan, sai an yi rashin nasara. An samu wani ya keto ya zo ya masa lalata a cikin gidan. So amma abin da muke hangowa, idan 'yan mata ko kuwa 'ya'yayenmu suna da matsala wajen su kai kansu wajen wani ilalata su, ko kuma wani izo isa su a gaba tiryan tiryan sai ya haifar musu da wata yaudarar da za ta janyo su ba su bashi kansu. To idan suna da wannan matsala ko suna da wannan laifin, to mu muna da namu. A irin rayuwar da aka taso da ita a shekarun da muke samari da ma kuma sama da mu, ba irin rayuwar da ake yi yanzu ba ce. Abin da aka sani a rayuwar farko, duk inda mutum yake zai auri yarinya, gani uku yake mata. Daga sanda ya ganta sai kuma lokacin da ya zo ya ganta don ya aure ta.
Sai lokacin da za a ɗaura mata aure shi da ita.